Ba kuskure ba, ba yaudara ba, sanayya alkhairi ce in har ka dace. Sanayya hanyar ganewa, hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in na yi, Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba. Ko in ci amana in na yi, Allah ba zai bar ni ba, Allah ba zai ƙyale ba. Yaya zan yi da rayuwa? Tana so ta samin kishin ruwa wanda ba karewa, wanda ba ya karewa. Wayo Allah duniya. Sanayya hanyar ganewa, sanayya hanya taɓa cewa, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba. Sanayya soyayya ba kuskure ba, ba yaudara ba, sanayya alkhairi ce in har ka dace. Sanayya hanyar ganewa, hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in na yi, Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba. Ko in ci amana in na yi, Allah ba.
Me yake faruwa? Me yasa ta watsa maka ruwa?
So ne, baba.
So.
Saboda na ce ina son ta. Dalilan suna da yawa, baba. Da za ka daina min wannan tambayar haka, na ji daɗi a raina. Daɗi.
Yaro, Yusra ‘yata ce, kuma ya kamata in san me dalilin da kake son ta.
Saboda iliminta, nutsuwarta, da kuma rashin tsoronta. Sannan kuma na san cewa Yusra ba ƙananan mutane ba ce. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da ya sa nake son ta. Kuma ba na jin zan iya rayuwa idan ban same ta ba. Zan iya rasa raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a yaro, ka daina kira kanka mutuwa don fitar rai zafi gare shi.
Haba baba, me amfanin rayuwa babu farin ciki? Me amfanin numfashi ga gangan jikin da ya daina aiki?
Dakata.
Menene? Menene?
Ɗan mai kuɗi ne, mama.
Ɗan mai kuɗi? Menene ɗan mai kuɗi kuma? Menene?
Assalamu alaikum.
Ɗan mai kuɗi ne.
Ɗan mai kuɗi kuma? Malam, san da zuwa. Ikon Allah.
Baba, don Allah ka yi haƙuri. Tabbas na aikata babban kuskure. Domin na sauka daga layin tarbiyyar da kuka ɗaura min. Kuma na watsa muku ƙasa a ido. Na tozarta tarbiyyar da kuka min, don Allah baba.
Ok, ya isa ka. Dakata. A kowane lokaci ina alfahari da ke saboda ba za ki taɓa jawo wa dangina zagi ba. Ko da bayan ba raina kika ce kin san shi, amma me isa kika mai wulaƙanci irin wannan?
Baba, tuban mazuru nake gudu, baba.
Baba, ina son shi domin ya tabbatar min da gaske yake akan maganar soyayyar mu. Baba ya jure dukkanin wulaƙanci na rashin mutuncin da na masa, domin wannan ba shine karo na farko ba.
Ban fahimce ki ba.
Umma, kusan sau uku kenan yana ta rana. Kuma duk sanda ya tare ni sai na mashi abu kwatankwacin irin wanda na masa yau. Kuma bai taɓa haƙura ba, balle ma ya yi fushi.
Kata, ai ko a wani lokaci ina alfahari da ke saboda ba za ki taɓa jawo wa dangi na zagi ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaro tana son ka sosai ma kuwa.
Baba, ka kuwa san me kake cewa kuwa? Tana so na fa kace.
Amma yanayin shigar da kake yi shine ba ta so, amma ina so ka gyara ka dinga shiga ta mutunci. Don wannan shiga da yara suke yi ta banza ita ce ba ta so.
Shikenan baba, insha Allah zan gyara. Na gode.
To Allah ya taimake mu.
Amin. Na San da huta.
Lafiya lau. Yawwa. Anya kuwa? Wannan yaron lafiya kuwa? Har da risinawa da wata doguwar gaisuwa. To alhamdulillah, ko ma menene dai? Ai zan ji.
Thank you. Wa alaikum salam. Kai. Wallahi no mala aka yi. Wallahi.
Kai ciyaman. Kai ciyaman. Lafiya na ganka da wuri-wuri haka a nan wurin?
Lalle ruwa baya tsami ba da. Kai mutumina. Wallahi shi yasa nake son ka saboda akwai kwanya. Kai kamar haba. Wallahi ka bani kunya. Kai yanzu duk zaman da muke da kai ka kasa sanin wane ne ni? Haba da Allah. Haka zancen ka yake mutumina. Wato ka gane? God bless you.
Lalle wannan giwar ta kai giwa, wace ce kuma a ina take? Waye ubanta dan na san dan Alhaji baya tarawa da cikuban mu.
Fa gaskiya mutumina kai mayan mata ne.
Sai dai sai yanzu na tana da maganan nan da ake cewa bakin tukunya mai fadda farin tuwo.
Ban gane ba.
Ina nufin malam na tsinci danyi a hali. One in town full option.
Kai dai gaskiya ba za ka ci. Gaskiya ne.
Ammi, wannan shine labari na da Yusra.
Yusra, faɗa min abin da ya faru.
Ami, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ba da sani na hakan ke faruwa ba. Hasali ma ni ban san 'yan gida ɗaya ba ne su. Bayan tafiyan Adam karatu da wata ɗaya, waya ta yanke tsakaninmu. Ko na kira layin shi baya shiga. Ana cikin hakan ne mahaifina ya fara rashin lafiya.
Yawwa.
Sannu malam.
Yawwa sannu. Mama na, baƙin ciki na ɗaya ne. Mama na ina son ga aurenki amma tawa ta ƙare.
Baba, ka daina faɗan haka dan Allah. Baba, ka daina faɗan haka dan Allah. Insha Allahu za ka samu lafiya.
Ma ido ba mudu ba ya san kima.
Malam, ka daina faɗan wannan kalma.
Da lafiya da rashin sa ai duk na Allah ne. Kuma ba a san gawar fara ba sai Allah.
Ka daina faɗan haka dan Allah. Insha Allahu za ka
Mamana, ki riƙe mutuncinki, don ina fatan ba za ki taɓa sa mahaifiyarki ta ji kunya ba.
Insha Allah.
In Allah ya.
Gobe asubar fari, insha Allah za mu mai da kai asibiti. Mu koma a duba lafiyarka ko za a dace.
Amma ina son ki min alƙawari ki auri mutum mai mutunci wanda zai riƙe ki da amana. Dan Allah, dan Allah.
Insha Allah baba, ba zan baka kunya ba.
Sannu.
Sannu baba.
Tashi ya ɗauko mu ruwa sauri. Sannu malam. Sannu. Sannu malam, sannu. Sannu malam. Sannu. Malam! Malam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, inna ilaihi raji'un jama'a malam. Malam! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malam. Yusra, kuka fa ba zai miki maganin komai ba fa. Banda ya ƙara miki baƙin ciki da takaici. Shi kuka fa ba zai miki maganin komai ba sai dai ya ƙara miki baƙin ciki da takaici.
Haba mama. Yanzu na rashi biyu kenan. Ga rashin Abba, ga rashin Adam, wanda na gina rayuwata tare da shi. Kuma wallahi ji nake kamar na kashe kaina.
Kul kan ƙara jin wannan kalma a bakinki. Ni kuma idan ni yaya in kika kashe kanki. Ya isa haka. Dakata kan ƙara ji. Kin samu Adam ɗin a waya?
Ya haƙuri mama.
Ya isa.
A'a, ban same shi ba mama.
Kin ga gashi jibi za mu bar garin nan. Insha Allah tunda za mu koma ƙauye. Za mu ci gaba da zama a garin nan ba. Tunda wanda nake zaune da shi Allah ya ɗauki abinsa.
Yanzu mama in muka tafi shi Adam ɗin ko fa bayan kin san ba wanda nake so sama da shi. Kuma mama kin san shi ma yana so na. Yanzu in muka tafi na rasa shi kenan umma.
A'a Yusra, idan Allah ya shine mijinki, insha Allah zai zama mijinki. Amma fatan mu shine Allah ya zaba miki mafificin alkhairi.
Amin umma.
Tashi ki je ki dan sa abinci, ni zan ƙarasa.
Ba kuskure ba.
Aurenmu yana da albarka.
Kar ka damu, na gaya maka ba. Wai, ko da na ce.
Ku zo ka taya mu.
Ke Lami ki kiyaye ni. Na rantse da Allah ina ɗaga miki kafa a gidan nan akan mahaifina zan iya illata ki ba.
Ni za ka illa ta ɓarawo?
Ni ne barawo? Wannan karamar yarinyar tana cin zarafin ka a cikin gidan nan?
Tana cin zarafi na ko kai kana cin zarafi na? Eh? Hakika ke kin cika mara mutunci.
Ai gwara da na jika saboda kai kake tara mana ƙarfi a kofin. Kuma tun da ƙato ya harɗe ni, na faɗi na zubar da ruwa na wallahi sai an biya ni.
Eh, zan rama maka. Ke Lami dama baki da mutunci haka? Ashe rashin mutunci ya kai.
Ladi.
Me ya kai ki gurin sai wani suke karatu bayan ga hanya ta baya?
Ya ina magana kana yi.
Wayo Allah cikina na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah cikina.
Ba kuskure ba, ba yaudara ba, sanayya alkhairi ce, in har ka dace sanayya.
Lafiya na ganku da kaya niki-niki haka, ina sa ku je?
Wallahi dama Alhaji gani ne. Dama ca ne Alhaji idan na isa din sai in kira ka in gaya ma.
Don kuka je ina?
Ni Dama ganin na riga na gama idda shine gara in koma can gida sai in yi rayuwata a ƙauye.
Mama Hajara, ba zan hana ku tafi ƙauye ba, amma da za ki amince Yusra ta zauna tare da mu, kin ga da sai ta yi karatu in har Allah ya kawo mata mijin aure, daga baya sai a yi mata aure, da zan ji daɗin haka.
To, Alhaji, to shikenan babu damuwa. Saboda kuma ai kuna ta ɗawainiya da mu ba matsala. To Alhaji.
Na gode Mama Hajara, na gode. Yawwa madalla.
Alhaji. Yusra, na'am. Ki riƙe amanar mahaifinki, kin ji abin da ya ce dai ko? Da Allah ki riƙe.
Insha Allah.
Ki riƙe amana.
Mama Hajara, na gode, na gode sosai. Madalla.
Wannan shine labarina bayan rabonmu da Adam.
To ina so ku sani. Za mu yi magana da mahaifinku kuma duk abin da ake ciki za ku ji ko ma menene. Amma abin da nake so ku sani Salim, kai ne babba, kai kuma Adam kai ne ƙarami. Kun san dai uwarku ɗaya, ubanku ɗaya ko? Kun san cewa dai ba za ku auri mace ɗaya ba ko? To dukkan ku sa zuciyarku ruwan sanyi. Ina so ku nutsu. Wannan sa'in san da kuke ya isa haka. Ba na son sa'in san nan da kuke. Ko ma menene za ku ji daga baya.
Ammi, insha Allah ba za ki sake jin hakan ya faru ba.
Yana da kyau. Ku tashi ku shiga, Allah ya muku albarka.
Da na san dawowa na zai tafi miki da hankali. Da ban dawo ba. Da na san dawowa na gidan nan zai rusa miki farin ciki. Da ba zan dawo ba.
Ai wannan duk laifinka ne. Me yasa ka daina kira na? Me yasa ka daina ɗaga wayata? Me yasa tsawon lokacin da ka ɗauka baka neme ni ba? Kana da amsa wannan tambayoyin nawa? In kana da su ka bani. Ok, kana nufin cewa mahaifin naka ya ce ma kar ka kira ni? Karka ɗauki wayata? Eh, na tsawon wannan lokacin? Me yasa baka san da shi wata zuciyar tana jiran ka ba? Zuciyar da ta yi alƙawari da wata zuciyar. Rai da su, me yasa ka kasa sanar da shi cewa wata za ta iya rasa rayuwarta saboda kai ba?
Me yasa dan Allah iyakanki kawai kika sani? Me yasa daidai da sakan ɗaya baki taɓa tunanin ni halin da zan ji kaina a ciki ba? Ni ma na shiga wannan halin da kike ciki, kuma in ce sama da abin da kike ciki a yanzu, ko kuma abin da kika ɗanɗana a baya. Wannan dalilin ne yasa lokacin da na dawo garin nan, ko iyayena ba su sa na a idansu ba, na fara zuwa gidanku. To wai ko babu kowa a gidan nan ne? Ba Allah. Allah, assalamu alaikum. Alhamdulillah, ya aiki. Masha Allah. Da Allah ɗan tambaya nake. Akwai 'yan gidan nan, akwai wata Isura da Allah nake ɗan tambaya.
Allah ayya, Allah sarki. Ai shekara ɗaya da rasuwar mahaifinta. Kuma tun lokacin suka tafi suka bar gidan, gidan ma a rufe yake.
Inna lillahi wa inna
Tun suka bar garin. Da ita da mahaifiyarta.
Kana nufin Malam Bala ya rasu?
Malam Bala Allah ya masa rasuwa.
To shikenan, su kuma fa iyalan nasa?
An ce min dai sun koma wani ƙauye, amma gaskiya ban san ƙauyen ba. Ƙauyen ba.
Yusra a ƙauye. To da Allah akwai wanda ka sani ne wanda zai iya kwatanta min ƙauyen nasu?
Gaskiya ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu komai. Nagode. Nagode. Da zuwa na aka sanar da ni cewa kun daɗe da barin unguwa. Ya kike so ne? Abin da ya faru shine bayan na bar gidanku na share hawaye na kafin na shigo gida. Na taho da fara'a. Ashe kukan nawa bai ƙare ba. Ganin ki da ni a cikin gidanmu ya sake fama min ciwo. Na kasa tantancewa shin Yusra ta ce ko ba ita ba ce. Sai yau na tabbatar da cewa Yusra ta ce ba fatalwa ba.
Na shiga halin ɗimuwa, tashin hankali da fargaba da tafiyarka. Musamman da mahaifina ya fara rashin lafiya. Kuma babu mai taimakon mu sai mahaifinka, ba tare da na san shine mahaifin naku ba. Amma na ji daɗin ganin ka sosai. Na kuma shiga ruɗani bayan dawa na ɗaki. Anya kuwa ba Adam ɗina ba ne wannan? Ya Allah, me ke shirin faruwa da ni ne haka? Anya kuwa Adam ɗina ne wannan, ba mafarki nake ba? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu farin ciki zan yi ko baƙin ciki? Idan har ya tabbata wannan Adam ɗina ne, kuma Salim ɗan uwansa ne. Uwa ɗaya uba ɗaya? Subhanallah. Wannan shine halin da na tsinci kaina. Ba na iya bacci. Ba na iya ci. Ko walwalar kirki ba na samu. Domin kullum cikin tashin hankali nake da rashin kwanciyar hankali. Na rasa gane cewa shin kai ne ko wani ne da can daban. Amma kallon da ka mun ranar da ka shigo shi ya ƙara jefa ni cikin wani shakku. Shi ya ƙara jefa min shakku a cikin zuciyata. Ya Allah, san da zuwa.
Yawwa.
Me sunan baba? Me sunan baba? Adam!
Na mami.
Wannan kallon naka shi ke hana na bacci. Ko bangon ɗaki na na kalla, hotonka nake gani. Amma yanzu me mafita?
Tana so ta sami kishin ruwa.
Ba za ki taɓa auren maza biyu ba, Yusuf.
Wanda baya karewa.
Ya zama dole ya Salim ya haƙura. Ya zama dole ya Salim ya haƙura ya bar min ki. Idan kuma ba haka ba,
Amma wasu san ba su gane Amma wasu san ba su gane ba.
tabbas zan iya rasa raina.
Ba zan zama silar rusa farin cikin gidanku ba. Idan Allah, mu bi lamarin na asali. Ba na son ya taɓa alaƙar da ke tsakaninka da ɗan uwanka.
Ya isa haka, Yusra. Ya isa. Na gaji da jin waɗannan munanan kalamai daga bakinki. Idan har ba so kike zuciyata ta fashe ba, ba zan iya ɗauka ba.
Ni wallahi Alhaji, maganar yaran nan gaba ɗaya ko al'amarin Al'amarin gaba ɗaya shigan min duhu yake. Na rasa ma abin yi game da yaran nan.
Kin san wani abu, Hajiya? Wallahi mutumin nan baya son ya ga wani abu da zai bata mu rai a rayuwa. Ah, wa alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya kalau mamala. Alhamdulillah, ya ƙoƙari. Alhamdulillah, har ka gama goge motocin ne?
Duk an kammala ne.
Ina duba wata 'yar takarda ne kamar ban ganta ba. Zan koma duba ta, ka gane? Duk wanda ya zo nema na ka gaya mishi cewa ya jira ni, ina dawowa yanzu yanzu. In kuma yana sauri to ka gaya mishi kira ni a waya. Yawwa, bari in ma je tun yanzu kawai. Mu je. Bala, to ka zauna, mu zauna mana. Bala, na ga kaman da magana a bakinka.
Eh, da magana a bakina ne. Ina ɗan goge-goge bayan fitar ka kenan.
Eh.
Allah da ikonsa sai na ga wasu kuɗi. Dama na kwanakin nan baka ɗauke su ba ne, Alhaji?
Ai wayancan kuɗin na ɗauke su ai.
Alhaji, ma ka ɗauke su, to na ga wasu. Allah da ikonsa na ɗan sa salatar kwali na nannaɗe saboda kan ma wani gane me a ciki.
Kai ma, eh, to gaskiya ka yi dabara. Gaskiya na gode ma Bala. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara riƙewa, Allah ya sa mu ƙara riƙewa juna amana. Ba damuwa. Na gode. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Na gode sosai. Ba damuwa. Na gode ma Bala. Thank you. Wato wannan hali na Malam Bala shi ya sa na ƙara riƙe shi da hannu biyu saboda samun mutane masu gaskiya irin Malam Bala irin wannan zamanin wallahi sai an tona. Kuma abin da ya sa na bar Yusra, na riƙe Yusra a hannuna shine don ta samu ilimi mai kyau, don ko ba komai gaba za ta iya taimakawa mahaifiyarta.
Gaskiya ne Alhaji, samun mutum mai hali irin nashi a yanzu yana da kamar wuya. Amma kuma yanzu menene mafitar waɗannan yaran?
Hajiya Amina, mafitar guda ɗaya ce. Menene zai hana cewa mu gayyato ita mahaifiyar Yusra don ta zo ta taya mu warware wannan al'amarin?
Gaskiya ne. Alhaji, kaman kukan Adam nake ji a ciki, ji a ɗakin.
Eh, ni ma haka kaman ina jin yana wani ihu.
Ami! Adam! Aurenmu yana da albarka.
Kar ka damu, na gaya maka ba. Wai, ko da na ce.
Ku zo ka tare mu.
Ke Lami, ki kiyaye ni. Na rantse da Allah ina ɗaga miki kafa a gidan nan akan mahaifina zan iya illata ki ba.
Ni za ka illa ta barawo?
Ni ne barawo? Wannan karamar yarinyar tana cin zarafin ka a cikin gidan nan?
Tana cin zarafi na ko kai kana cin zarafi na? Eh?
Hakika ke kin cika mara mutunci.
Ai gwara da na jika saboda kai kake tara mana ƙarfi a kofin. Kuma tun da ƙato ya harɗe ni, na faɗi na zubar da ruwa na, wallahi sai an biya ni.
Eh, zan rama mata. Ke Lami, dama baki da mutunci haka? Ashe rashin mutunci ne haka.
Alhaji.
Me ya kai ki gurin sai wanda suke karatu bayan ga hanya ta baya?
Ya ina magana kana yi.
Wayo Allah cikina, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah cikina.
Ba kuskure ba, ba yaudara ba, sanayya alkhairi ce, in har ka dace sanayya hanyar ganewa. Hanyar ganewa a saka a hanya, ni ba zan yaudara ba. Koko in ci amana in na yi Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara.